Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Lalle babu shakka fa har yanzu tana ƙasa tana dabo, yayin da ake toshe can can kuma yana ɓullewa, wanda ake ganin cewa kamar ruwan damuna kenan a kogin da ba da zurfi, kuma yana kusa da gidaje, wanda sai a toshe ta can kuma can ya ɓulle. Kaga kenan dole ne a tsaya a samo inda matsalar take. Ƙara wannan zurfin kududdufi za a yi ne ko kuma za a bar shi ne a iya kududdufinsa? Idan kuma za a ƙara shi ne ya koma dam wajen ganin cewa bai ɓulle ya ci gidaje ba. Lalle babu shakka ana ci gaba da ziga da ana ci gaba kuma da kai maganganu da tsegumi a wajen hukumar 'yan sanda, duba da wajen ganin cewa an ga hukumar ta tashi daga bacci, kame take babu dare ba rana, musamman 'yan dandalin na TikTok waɗanda suke ma'abota yaɗa budala da batsa a cikin dandalin na TikTok, wanda ake kai koken waɗansu waɗanda su ma suke da ruwa da tsaki wajen ganin cewa sun fi su Murja fitsara da batsa a dandalin na TikTok. Kuma hakan yana iya faruwa, wanda aka kama sunayensu, wanda kuma ake cike da haushinsu da kuma wajen ganin cewa an yi ƙoƙarin kama su ɗin. Sai dai ita kuma hukuma har yanzu bata ce uffan ba akan lamarin nasu, amma dai 'yan TikTok ɗin suna ci gaba da zano sunansu. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gada-gadan, sai ku fara danna mana subscribers da ƙararrawar sanarwa. Waɗannan wayanda 'yan TikTok suke buƙace da kuma ganin cewa an kama su daga cikin kamulan 'yan TikTok ɗin kenan, waɗanda suke so su ga an kama waɗannan da kiransu kuma su ne ballagazaye a dandalin na TikTok, waɗanda kuma ake ganin cewa su suke ci gaba da ɓata tarbiyyar yaran mutane, wanda irin abubuwan da suke da irin zagin da suke yi bai shafi mutanen arziki ba kwata-kwata, wanda har aka sako sunan Safiya Ardo a ciki, wanda kuma an san cewa Safiya Ardo ba musulma ba ce, haka zalika ba 'yan nan jihar Kano ba ce, amma kuma ta shiga rigar musulunci ta kane kane, wanda har take fita faɗan abubuwa irin na musulmi, wanda kuma take yin Hausa daidai da yanayin yadda mutane da dama Hausawa mu suke ganin dukkanin wani wanda ba musulmi ba to lalle babu shakka ba zai kasance Bahaushe ba. Sai dai hakan ya sha bamban da tunaninsu, wanda Safiya Ardo bata iya wani yare ba in bacin Hausa, wanda kuma da Hausa take da zagin da take da katobarar da su take yi. Wannan magana ta kai ta kawo ga ana tattauna ta wajen cewa a kama ta, har magana ta koma kunnen ta inda ta dawo tana kutuntume kutuntume, wanda har da abokinta Shatan Zamani, wanda shi ma ya fito yana yin kutuntume kutuntume a cikin dandalin na TikTok, wanda kuma aka ƙara kaizin ɗan Ummi Shakira, wanda ita ma ta fito ita da masoyanta ba ruwa ba tsaki suke nuna wa duniya cewa me take yi har da za a je a kai ƙararta da kuma kokenta wajen ganin cewa an damƙe ta, an tsayar da ita, an sa mata takunkumi da talala, an kuma kai ta gidan gyaran hali don ta gyara halinta. Bata game ta ba har da za a ce za a kai ta gidan gyaran hali har ta gyara halinta. Duk wannan abu yana biyo bayan da su har yanzu hukuma ba ta yi magana a kansu ba ne, amma ana daɗa an karar da hukumar ane masu nuni a kan ga da ya kamata su ma a ce yanzu haka suna hannu, wanda har waɗansu suke haɗawa da Alfa Charles Borno, wanda ita ma Alfar bata kasance Bahaushiya ba, ita ma dai ta kasance kamar Kiristanci, amma kuma tana da Hausa a bakinta, wanda ita ma take hawa yabo har na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga tana mamin, kuma bata kasance musulma ba, wanda har ake sa ran a kwanakin baya cewa za ta musulunta. Sai dai kuma takan fitowa tana irin faɗe-faɗe a cikin social media ɗin, wanda ba ita kaɗai ce take wannan abubuwa ba, akwai mutane da dama a cikin social media ɗin waɗanda suke abin da bai dace ba, su Munirat Abdulsalam da dai sauransu, waɗanda suke a dandalin TikTok ɗin da kuma sauran shafuka na sada zumunta, wanda suke amfani da damar su wajen ganin cewa sun tallata wasu magunguna ko kuma sun baje hajar su, wanda suke faɗan abubuwa na fitsara tsirara, wanda aka kai wa hukuma kokensu a daidai wannan lokaci, wanda kuma har yanzu ake so a ga lalle babu shakka su ma an kamo su wajen ganin cewa sun bi sahun su Murja da su Idris Mai Shirya da sauransu. Lalle babu shakka ana ci gaba da addu'a a kansu, sai dai kuma Allah shi ya fi sanin komai. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu akan wannan tasha ta mai inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da kuma subscribe da ƙararrawar sanarwa.